Ƙasashen Yamma, Isra'ila da Amerika, sun jawa kansu masifa da ƙasashen Larabawa. From now henceforth, ƙasan Iran sun ce duk wani ƙasan da zai wuce Strait of Hormuz dole sai ya biya 2 million US dollars, kuma sai ya biya shi da kuɗin China zai biya shi. Ga abin da Foreign Minister na ƙasan Iran ya faɗi, Abbas Araghchi, inda ya ce ƙasa da yawa, ƙasan Egypt, Canal Suez, duk wanda ya wuce ruwanta na Canal Suez sai ya biya $700,000. Ya ce Panama, ƙasan Panama, duk wanda ya wuce canal ɗinsu sai ya biya 1000 US dollars. Canada, Lawrence Sea na Canada, duk wanda ya wuce sai ya biya 500 million $500 million. Haka ma American Lawrence Sea, duk wanda ya wuce sai ya biya wannan kuɗin. Amma abin da ya ban mamaki shine kafin fara wannan faɗan, ƙasan Iran ba ta karɓan ko fiti daga kowane ƙasashe. A'a, GCC countries ne, ƙasashen Larabawa ne da kuma ƙasashen Turai da Amerika da Isra'ila, ba wanda yake biyan kuɗi. Free suke wucewa. Amma from now henceforth, ƙasan Iran suka ce za su ƙirƙiro wani department, legal department under Islamic Republic Guard Corps, wanda zai ringa karɓan haraji duk wani jirgin da ya wuce. Abin da ya bani mamaki shine su ne kaɗai ƙasan Iran ba sa karɓan kowane fitin ƙasashen duniya. Duk wani tanker oil vessel da ya wuce Strait of Hormuz baya biyan ko fiti. Amma duk da haka ƙasashen Turai suna kiransu 'yan ta'adda, 'yan ta'addar regime, terrorist regime. Ba irin suka sa musu takunkumi shekara fiye da shekara 25 suna da takunkumi. Ba irin cin mutuncinsu da ba su yi ba, ba irin takunkumin da ba a sa musu ba, amma su ne ba sa karɓan haraji. Ba sa karɓan haraji, amma yanzu ƙasashen Larabawa, ƙasashen Turawa da Isra'ila da Amerika za su ɗanɗana kuɗansu, saboda duk jirgin da zai wuce sai ya biya 2 million US dollars kafin ya wuce Strait of Hormuz. Idan ba haka ba yana cikin tsaka mai wuya. Kun ga wannan faɗan ya kawo ci gaba. Daman shi conflict yana kawo ci gaba. To wannan ci gaba ya kawo ƙasan Iran. Yanzu sun samu haraji, kuɗin shiga, wanda zai rage musu raɗaɗin da suke ciki na takunkumin da aka sa musu for over 25 years. Allah ya sa mu dace. Duk kaga abin da ya faru alheri ne. Duk abin da kaga ya faru haka Allah ya so kuma alheri ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya taimake ku. Yi following ɗinmu for more information.